Gare shi wa kuma bayan annabawa.
وسمي القرآن مثانيا.
An ambaci Alqur'ani da masani.
لأن القصص تسنى فيه.
Domin dai kissoshi ana biyan ta biya cikinsa.
وقيل السبع المثاني.
Aka ce a saboda masani abin da ake nufi.
أكرمناك بسبع كرامات.
Mun girmama ka da karamomi guda bakwai.
الهدى.
Na farko shiriya, sannan na biyu annabta, sannan rahama, sannan ceto, sannan jibinta al'amari, sai kuma girmamawa, sai kuma wato nutsuwa.
والرحمة. وقال.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
وأنزلنا إليك.
Wa anzalna ilayka dhikra har zuwa ƙarshen aya.
وقال.
Wa qala, Ubangiji ya faɗa.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas bashiran wa nazira.
قال تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a.
آية.
Ai zuwa ƙarshen aya.
قال القاضي رحمه الله.
Alƙazi, Allah ya kai gare shi, ya faɗa.
وهذه من
Ya ce wannan yana daga cikin hususiya ta sa.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum.
وخصهم بقومهم.
Sai Allah ya keɓanci kowane annabi da mutanensu.
وبعث محمدا.
Amma sai ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa halitta baki ɗaya.
ما قال صلى
Irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
بعثت إلى الأحمر والأسود.
An aiko ni zuwa jajaye da baƙaƙe.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Annabiyu aule bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
قال أهل التفسير.
Malaman tafsiri sun faɗa.
أولى بالمؤمنين.
Aula bil mu'minina min anfusihim ɗin nan.
أي ما أنقذه فيهم.
Abin duk da annabi ya zartar cikin su.
من أمر.
Na daga wani umarni.
وهو ماض عليهم.
To wannan abu mai zarcewa ne alaihim akan su. Duk abin da Kamar yadda wato hukumar sayyidi, hukuncin shugaba yake zarcewa bisa bawansa.
ما يمضي. وقيل.
Wakila aka ce.
اتباع أمره.
Bin umarnin manzon Allah shine mafi cancanta.
من اتباع رأي.
Fiye da bin ra'ayin nan na kai.
وأزواجه أمهاتهم.
Wato idan manzon Allah ya yanke hukunci akan mutum, to ba zancen a ce a to ai ba a shawarci iyayensa ba, ai ba wata magana. Annabi shine aula bil mu'minina min anfusihim. Shi yasa lokacin da wata mata ta zo, kamar da hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, wata mata ta zo ga manzo Allah ta ce, ya Rasulullahi, ga ni ka aure ni. Manzo Allah ya kalle ta sai ya kau da kai, ishara ce zuwa annabi ba san auren ta yake ba. Sai wani daga cikin sahabbai sai ce, ya Rasulullahi, ni aura min ita. Sai ce, to me kake da shi da zaka bayar sadaki? Sai ce, ai ba ni da komai. Sai na ce, a je ka iltamis walau hataman min hadidin, ka je ka nemo ko da zobe na bakin ƙarfe ka zo da shi. Ya fita ya je bai samu ba. Sai ce, ya Rasulullahi, ina da mayafi, in ba ta manta sai in zama shine sadakin nawa. Sai ce, a to kuma in ka ba ta mayafi, kai kuma da me zaka dinga lulluɓa? Sai ce, to me ka hada a Qur'ani? Sai ce, na hada ce sura kaza da sura kaza da sura kaza. Sai annabi ce, to na auren maka da ita da abin da yake tare da kai na Alqur'ani. To a nan wajen mahallin shahidi a nan, ita wannan baiwa Allah da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da iyaye, amma annabi bai tambaye ta cewa to ke nemi iyayenki ko kuma gaya musu cewa zan aurar da ke ba, saboda manzo Allah ne da kansa. A take kuma ta yi amanna da abin duk da annabi ya zartas, ba da ta ce a'a to aini ba wannan nake so ba, ni kai nake so ya Rasulullahi. A'a, annabi ya riga ya zartar da hukunci yanzu, ya aurar da ita ga wani kuma ta auri kawai, ba wata magana. Qad zawwajtuka ha bima ma'aka min alqur'ani. Eh, masanin qur'ani. Saboda haka annabi kawai sai ya auren ba ita, shikenan magana ta wuce. To haka annabi yake, hukuncin annabi zarcewa yake akan mu'mini kai tsaye. In ka ji wani mu'mini na auna tunani da hankalinsa game da bayanin manzon Allah, to kai ma ka san ba mu'mini ba ne ba, domin dama Allah ce ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Yau inda mutum mu'mini ne, Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. In kaga ka zama mumini, to miƙa wuya ga manzon Allah. Na yadda da duk abin da annabi ya faɗa, to mumini kenan.
Amma kana kai kawo, a bari mu tantance, bari mu ware, to akwai magana. Allah ka kiyaye mu. Amin.
Wa azwajuhu ummahatuhum.
Wa azwajuhu ummahatuhum.
Ai hunna fil hurmati kal ummahat.
Ai ma'ana su wato matekun manzon Allah sallama, wato yadda suke da alfarma da haramci a wajen duk muminai kamar yadda iyayen suke. Yawwa, shi sa a matan manzon Allah iyayen muminai ne. Yawwa, iyayen muminai ne. Saboda haka ba dama mutum ya ce zai auri ɗaya daga cikinsu ko da bayan ƙaurin manzon Allah sallallahu alaihi domin mahaifiyarsa ce. Yadda mutum ba zai auri mahaifiyarsa ba, to ba zai auri matan manzon Allah ba.
Ai Haruma nikahunna alaihim ba'dahu takrimatan lahu.
Haruma. Haramun ne wato bayan ƙauren manzon Allah wani ya ce zai auri matan manzon Allah saboda karramawa da Allah yi wa annabi da kuma hususiya gare shi.
Wali annahunna lahu azwajun.
Kuma dan cewa su wato matekun manzon Allah ne a cikin aljanna.
Wa qad quri'a.
Kuma an karanta wa huwa Abul lahum a wata kira'a wadda take shazza ce wadda ba a karanta ta. Kira'a ce ta Ubay ibn Khalaf. Ubay wato cewa wa huwa Abul lahum, shi kuma uba ne gare su. To wannan kira'a shazza ce. Saboda ai Allah ya ce ma kana Muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin.
Wala yuqra'u bihi al'ana.
Ba za ba a karantawa da ita yanzu saboda ta saba da Musafi Usmani.
Wa qala Allah ta'ala.
Allah ta'ala ya faɗa.
Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata.
Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, har zuwa ƙarshen aya. Aka ce fallan nan ta same girma da annabta.
Wa qila bima sabaqa lahu fil azali.
Wasu suka ce a da abin da ya riga ya gare shi a tun fil azal.
Wa ashara alwasi.
Imam al-Wasiti yayi nuni zuwa cewa ita wato nuni ne zuwa wato jurewar gani
ila annaha allati lam yahtamilha Musa.
Wannan da annabi Musa bai iya jure mata ba alaihi salatu wassalamu.
Babu sani.
Babi na biyu.
Takmilin Allah ta'ala lahul
A cikin cikawar da Allah ta'ala ya yi wato ga kyautayi ga annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen halitta da kuma ɗabi'u
khalqan wa khuluqan wa qiradihi jami'al fada'i
da kuma yadda ya gwama gaba ɗayan fala ta addini da kuma ta duniya a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jere. Kai sani ya kai wannan masoyi ga annabi mai girma
المحب لهذا الباحث عن تفاسير
wanda yake mai bincike a bisa rarrabe-rarraben jimloli na alƙadarin manzon Allah masu girma
أن كسال الجمال
cewa ta nan na jamala da kuma na kamala a cikin ɗan adam nau'i biyu ne.
ضروري
Akwai abubuwan da yake laruri wanda yake wajibi wato na duniya
اقتضته الجبلة
wannan da halitta ta hukunta shi
وضرورة الحياة الدنيا
da larurar nan ta rayuwar duniya
ومكتسب ديني
da kuma abin da yake tsururi ne na addini. Akwai abin da yake a halitta ta wajabta shi wanda kawai wanda ba ka da za ka yi, Allah ne ke halitta ɗan adam a kansa. Wannan sai dai ba za ka ce Allah ina roƙonka ka ƙara min tsayi ba, ko Allah na yi tsayi ina roƙonka rage min tsayi ba, ko ba a yi ai ko. Wani malami ya ce wani ne ji ya samu wani malami ce to so yake yi ya ƙara tsayi, shi ba yaro ba, bari a ce zai yi tsayi nan gaba. Shikenan sai ba shi ce to ka je ka yi aski, idan kai kwakwal sai ka je ka sami barkono a sa masa mai yawa sai a shafe kan. In aka shafe kan da daddare kafin safiya za ga iya tsayin da kai. To da aka zo dare abin ya yi masa kunci da yawa sai tashi ya wanki. Bayan ya wanke da safe sai zo wajen malamin sai ce ah ya aka yi shi ai algabata malam wato jiyan nan ai abin ba zai yi ba, cikin dare na ji malam tashin hankali ya yi girmama a sama. Sai ce ah to ai tsayin ne yake yiwuwa a lokacin, da kai haƙuri da kai haƙuri da tunaka abin nan. To saboda haka wannan wato daruri ne, ma'ana haka Allah ya yi dan adam, ba dama dan adam ya canza shi, kuma ba zancen ka ce bari kai addu'a kan Allah ya maka wannan abin, ba dama. Yawwa, so da wannan daruri kenan. Akwai kuma muktasabi, abin da ake tsororansa. Yawwa, to wannan shi ake magana a kansa. To shi ta ma ce abubuwa guda biyu na dan adam nau'i biyu ne, akwai daruri Akwai kuma muktasibi. Shi zaruri wanda baka da buƙatar sai ka roƙa. Yanzu akwai wanda ce, ya Ubangiji, na roƙonka idan rayuwa ta ƙare na mutu. Ka yi haƙuri, za ka mutu, ba sai ka roƙi Allah ba. Wannan daruri ne, ba wata magana kansa. Allah ya sa mu dace.
Wa muktasabun dini.
Sannan kuma akwai tsoruri wanda yake na addini.
Wa huwa ma yuhmadu fa'iluhu.
Shine wanda ake godewa mai aiwatar da haka.
Wa yuqarrabu ila Allah ta'ala
Ake kusantar da shi zuwa ga Ubangiji kusantarwa.
Summa hiya ala fannayn.
Sannan shi wanda ake tsororin nan shi ma ya rabu gida biyu.
Minha ma yatakallasu.
Akwai abin da yake wato tsantsantuwa ga ɗayan sifofi guda biyu.
Wa minha ma yatamazaju.
Akwai kuma abin da yake cuɗanyuwa da abin da yake shiga cikin juna.
Amma daruri.
Amma wanda yake daruri mahadu tsantsa.
Ma laysa lil mar'i fihi ikhtiyar.
Shine abin da ɗan adam ba shi da zaɓi cikinsa.
Wala iktisab.
Ba zai yi tsorori ba.
Ma kana fi jibillatihi.
Misalin abin da ya kasance a cikin asalin halitta ta sa.
Min kamali kilkatihi.
Na daga cikar halitta ta sa.
Wa jamali surati.
Da kuma kyawun sura ta sa.
Wa quwwati aqlihi.
Da kuma ƙarfin hankali na sa.
Wa sihhati fahmi.
Da kuma wato ingancin nan na fahimta ta sa. Da fasaha harshen na harshen sa.
Wa quwwati hawas.
Da kuma wato ƙarfin nan na hususiya ta wato hawasi mazartansa, su ne wannan hawasul hams. Gani da ji da ɗanɗano da sheƙa da sauransu. To wannan su ne ƙarfinsa, ba zancen a ce wai mutum ya canja su. Su ma wannan halitta ce. Da kuma wato gabobi na sa.
Wa atidali harakat.
Da daidaituwan nan na motsi na sa.
Wa sharafi nasabi.
Da dawakan nan na nasaba ta sa.
Wa izzati qaumi.
Da ƙarfin nan na wato da buwayen nan na jama'a ta sa.
Wa ƙarami ardi.
Da girman gari na sa.
Wa yalhaqu bihi ma tad'uhu daruratu hayatihi.
Ana riskar da abin da larurar rayuwarsa yake kira zuwa gare shi.
Min giza'i.
Na daga jibi na sa.
Wa naumi.
Da kuma wato rurumi na sa.
Wa malbasi.
Da tufafi na sa.
Wa maskani.
Da gurin zamansa.
Wa mankahi.
Da abin aurensa.
Wa mali.
Da dukiya ta sa.
Wa jahi.
Da kuma alfarma ta sa.
Wa qad talaqu hadhihi al-kisal al-akhirah.
To ita wannan tada ta ƙarshe ta kan sadu Da kuma wato ukhrawiyyati, harkokin lahira.
bil ukhrawiyyati. Idza qusida biha taqwa.
Idan tsoron Allah da ita.
Na'am, wa
Ko kuma a taƙawi, ƙarfafa, wa ma'unatul badan, da kuma taimakon jiki.
Na'am. Ala suluki dariqi.
Absabun wannan tafarki na ta.
Wa kanat ala hududi darura.
Ta zamanto a sa'atin nan na larura.
Wa qawaid shari'a.
Da ƙa'idodin nan na shari'a.
Wa ammal muktasabatu al-ukhrawiyyatu.
Amma wanda ake abun tsoruri na lahira.
Fasairu al-akhlaq al-aliyyati.
Shine sauran wato al-akhlaqi, dabi'u, al-aliyyati, madaukaka.
Wal adab ash-shar'iyyati.
Da ladubba wanda yake na shari'a.
Min ad-dini.
Na daga addini.
Wal ilmi.
Da ilimi.
Wal hilmi.
Da juriya. Da haƙuri. Da godiya ga Allah. Da adalci. Da gudun duniya. Da kuma kaskantar da kai. Da yin afuwa. Da kamewa.
Wal judi.
Da judu baiwa. Da sadaukantaka.
Wal haya'i.
Da kunya.
Wa muru'ati.
Da kuma mutunci.
Was samti.
Da kawaici. Da sannu-sannu cikin al'amari.
Wal waqari.
Da nutsuwa. Da rahama.
Wa husnil adabi.
Da kyakkyawan ladabi.
Wal mu'asharati.
Da kyakkyawan zamantakewa.
Wa
Da yan uwan wayannan.
Wa hiya allati jima'uha husnul khuluq.
Ita ce wadda idan an tara su za a ce mutum yana da kyakkyawar ɗabi'a.
Wa qad yakunu min hadhihi al-akhlaq.
Akan samu daga wayannan ɗabi'o'i.
Ma huwa fil gharizati.
Abin da yake cikin asalin halitta.
Asl al-jibil.
Da asalin halitta ga shashin mutane.
Wa ba'dhum.
Wasunsu kuwa ba ta kasancewa cikinsa.
La takunu fi. Yaktasibuha.
Sai ya tsururi ya neme ta.
Walakinahu.
Sai dai cewa shi ba makawa.
An yakuna fihi min usuliha.
A samu a cikinsa daga cikin asalanta.
Fi asl al-jibilati shu'batu.
A samu wani yanki a cikin asalin halitta ta sa.
Kama sayubayyinu insha Allah.
Kamar yadda sannu za mu yi bayanin haka idan Allah ta'ala ya so.
Takuna hadhihi al-akhlaq.
Wayannan ɗabi'u sukan zamanto na duniya.
Idza lam yurad biha wajhu Allah.
Idan ba na zatin Allah da ita ba.
Darul
Idan ba na gidan lahira da ita ba.
Lakinnaha.
Sai dai cewa ita gaba ɗayansu wato mahasin kyautayi Da kwalala.
وفضائل اتفاق أصحاب العقول السليمة.
Da haɗuwar mabota hankula kubutattu.
وإن اختلفوا في موجب
Ko da yake sun yi saɓani a cikin mawajabcin kyawu na ta da fifita ta. Fasali kenan da ka rabe mana.
قال القاضي.
Alƙadi Abul Fadl yana faɗa.
إذا كان الكسال الكمال
Idan wato tadon nan na kamala sun zama da tadodin jalala, su ne abin da muka ambace su,
والجلال